Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Talata 5 ga watan Sha'aban, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Fabrairu shekara miladiya 2025. Musamman labarin namu da shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata gana a yau ɗin nan tare da manyan malamai da suka zo wa'azin kasa. Ya gana da su ne domin yi musu godiya akan ƙoƙarin da suke yi na yin addu'o'i na tsaron kasa, kuma ya ce su ƙara mai da himma da limka ƙoƙarinsu na yi ma ƙasa addu'a. Daga nashi waje, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci sabga ɗora tubalin farko na soma gine-gine da za a yi a jami'ar Abdulmumuni Jofa ta nan babban birnin Yamai. An gudanar da shigulgulan tare da halartar wasu daga cikin mambobin gwamnati da mushannin jami'ar da ma ɗaliban. To ko menene za a gina? Amsa ta bakin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ba da hanyar cewa da gaggawa wannan aikace-aikace da ya kamata a yi, ɗalibai a sa su cikin hanyar da za su yi karatu darasi ba da wahala ba. Suna wahala ƙwarai shekara da shekaru ana gani. Shi ne ya sa yau ya ce a tattara kuɗaɗen da ya cancanta a yi, a gina musu inda za su ɗauki karatu, a gina musu inda za su kwana, a gina musu inda za su yi kalaci. Amma akwai masallaci na gani, amma ya cancanta a ƙara girman shi masallacin wannan.
Sai misa a jihar Damagaram, inda ministan da ke kula da sha'anin man fetur tare da takwaransa mai kula da sha'anin ruwa da tsafta da kariyar yanayi sun kasance a jihar ta Damagaram, inda suka gudanar da ziyara ta tsawon kwana 2 a matatar mai ta Damagaram. Ƙarin bayani Hawwa'u Ali tare da Lawal Usain daga Damagaram.
Tawagar ministrorin ta samu tarye ne a hilin jirgin sama na Damagaram daga mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Mamman Sani Masallaci, wanda ke tare da rakiyar wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram Isufu Mamman, da mai daraja sarkin Damagaram Elijah Abubakar Umar Sanda, da shugabanni na ma'aikatu daban-daban. Kai tsaye tawagar ta kasance a matatar mai ta Damagaram, inda nan ma ta samu wani taryen daga hukumomin wannan matatar mai da ma ma'aikatanta a sahun gaba. Babban Darakta General Zan Shundong da kuma mataimakinsa Colonel Major Abdullahi Garba Ango. Bayan nan wato a nan ma'aikatar ta Soraz, wannan wato tawaga ta ministrori ta gana tare da shugabanni daban-daban na sashe-sashe na wannan matatar mai.
Bayan barka da zuwa daga babban darakta general na wannan wato matatar mai ta Soraz, sai wato ministan da ke kula da maganar da ta shahi haƙo da ruwa da tsafta da kuma yanayi ya ɗauki magana, inda ya bayyana cewar wasu wannan ma'aikata na da mahimmanci na gaske ganin yadda ake aiki da ganawa tare da wannan manya. Sai daga nashi waje, shugaban wannan tawaga, bugu da ƙari ministan da ke kula da maganar man fetur, Dr. Sahabi Umaru, a yayin da ya ɗauki magana ya bayyana dalilin zawarsu wannan matatar mai shine canza miyau tare da shugabanninta da ma ma'aikata, kana da yin ziyara a cikin wannan ma'aikata da abin da ya shahi tattaunawa bisa kan fitar da mai. Sai kuma babban magana shine maganar saka wato wani kwamitin da zai yi bincike a wannan ma'aikata ta Soraz. A rana ta biyu ta ziyarar ta wannan ministrori a wannan matatar mai ta Damagaram, an sake yin wani zama na musamman tare da hukumomi ko mu ce jagorori na wannan matatar mai da kuma wato sauran ma'aikata, inda aka tattauna bisa kan magana da ta shahi daidaito, musamman ma ta huskar albashi da alawus na wa'innan ma'aikata na Soraz da na Nijar da ma na ƙasashen waje. Inda minista ya ce yana da kyau da sunan shugaban ƙasa su zamna su tattauna domin a samu bakin zaren. Bayan nan kuma ministan na petrol ya sake ganawa tare da wato 'yan ƙungiya ta wannan matatar mai, sandikakin wato ma'aikata na Soraz, kana kuma da wakilan ma'aikata wanda ake cema delege, su ma ya tattauna ne da su bisa kan makasudin zawarsu wannan matatar mai ta Soraz. A yayin da wannan tawaga ta kasance a nan Damagaram, ta ziyarci ma'aikatar jiha mai kula da magana da ta shahi man fetur, inda ta samu kyakkyawan tarye daga wannan ma'aikata a sahun gaba daraktan Mamma Nuhu, inda a cewar shi wannan ma'aikata tasu na da ma'aikatan da yawansu ya kai biyar, da shi wato jagoran ma'aikatar da wasu guda huɗu. Sai kuma ita wannan ma'aikata na fuskantar matsala ta yoyo na ruwa daga sama. Mu bayyana muku da cewar a ƙarshe wannan tawaga ta ministrori ta kai ziyara ta ban girma ga mai martaba sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umaru Sanda, kahin yake hannunta musu wata kyauta ta musamman da za su hannunta ta ga jagorori na AES.
Duk dai a jihar Damagaram, a garin Bune da ke cikin departamentin Gure, an gudanar da shigulgulan nada barumai guda 28 wanda prefan gundumar shine ya jagoranci sabga. Hadiza Yakubu da Malam Hassan da ƙarin bayani.
Wannan naɗi na barumai 28 da aka yi a fadar mai daraja Sarkin Buni ta biyo bayan wanda ke kula da garuruwan Allah ya mishi cikawa, don haka aka naɗa 'ya'yan shi don su mai da gurbin ma'aikinsu domin tafiyarsu da aikin barumcin a hukumce, a cewar mai daraja Sarkin Buni Mai Adam Mai Musa.
Shi da yau Allah ya kawo mu ranar da wannan abin da muke tsimi yau shekara wajen 5 ba a samu ba aka ba ku takardar ku na cikakken baba, sai yau Allah ya kawo rana. Kenan gwamnati ta san ku, amma ku yi lissafi dan an ce muku cikakken baruma ne ba komai ba za ku yi. Mu haɗa kanmu, duk abin da zai kai kwamitin mu gaba mu tsaya kan shi.
Sabgar ta samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya da wakilai na jami'an tsaro da jama'a da dama da suka halarci gurin. A gidan Shafa Sa'adu Sau na da'irar Bune ya fara da cewa.
Garuruka duka waɗanda dai aka samu yanzu aka rubuta misalin su 28 za su samu ɗaya ɗayan su, kowa zai samu mai gari. To zan ƙara magana zuwa ga waɗanda za a naɗawa. Lalle sai in ce ku jaya hannuwan rigar ku, aiki ne gwamnati za ta ba ku abin da ya shahi dokoki.
Daga nashi waje, prefe na Departement Kinguri, Kumandan Haruna Halidu, ya yi amfani da wannan dama da sunan magabata na koli don jinjina ma mai daraja Sarkin Buni da Allah ya bashi fasa'a ta yin wannan naɗi.
Inda ya yi kira ga wa'innan sabbin barumai da za su jagoranci al'ummar garuruwansu daban-daban.
Allah ya kama muku ku duka, Ubangiji Allah ya sa muku albarka. Nauyi ya sauka bisa gare ku, ba fa ƙaramin aiki ba ne. Kowa aka sa shi ya yi ikon garin nan da yake inda yake sabo. Ikon ba tsanani ba ne ka tsananta ma mutane, ba shi ba ne ake nufi. Ka yi ma mutane abin da suke so, ka yi musu jagora kuma ka yi adalci. Kowa wanda da ƙarya a gaya mishi ƙaryar shi, mai gaskiya kuma a bashi gaskiyar shi. Sa'an nan mu buɗe ido kan mu mance da cewa muna gewaye da munafukai, akwai su kuma tare da mu. Kenan mu yi ta addu'a, a kwance muke, a zamne muke, a tafi muke, mu roƙi Ubangiji Allah mu ce Allah, saboda shi ya ba mu takobi, ita ce addu'o'in da muke nan muna yi. Takobin kenan gare mu.
Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe an yi naɗi na ɗora ma dukkan waɗannan barumai 28 rawani a gaban 'yan uwa da abokan arziki. Wannan zai ƙara bunƙasa masarautunmu na gargajiya wajen ba su darajarsu da dai sauransu.
Mu dawo nan Yamai, inda domin yaƙi da cin rashawa ma'aikatar Duwan ta shirya wani taro a yau ɗin nan inda aka ƙaddamar da bikin buɗe ayyukan bincike da yaƙi da cin rashawa karo na uku na wannan shekarar ta 2025 a ƙarƙashin jagorancin babban darakta na ma'aikatar ta Duwan na ƙasa baki ɗaya, Colonel Abu Uban Dawaki. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Colonel Ahmad Adamu Sinka, mai kula da sashen bincike da yaƙi da cin rashawa na ma'aikatar ta Duwan.
Ranar ga mun yi lancement ne na bincike da za mu yi bisa aikin Douane, mu gani ko aikin Douane yana nan ga yi, est cikin aikin Douane akwai cin hanci da rashawa, est opérateur économique suna jin daɗi aikin da muke nan ga yi, est douanier su da kansu su ma suna jin daɗi aikin da suke nan ga yi. In akwai matsaloli za su gaya muna don mu samu mu ɗauki matakai masu zurfi. Don abin da muke so, muna son mutane su ba mu haɗin kai bisa wannan bincike da muke yi. Kai a yi minahiki, kai a yi magana wanda ba daidai ba, a gai daidai abin da ake nan gayi. In douanier suna ci hancin da rashawa, in aikin da ake muku, kai transporteur ne, kai opérateur économique ne, aikin yana nan gayi, ka gayi. In bai nan gayi kuma ka gayi gaskiya. Shi ma douanier shi ma ya gayi gaskiya aikin da yake nan gayi, in akwai ya samu formation cikakke kuma mai gidan shi yana kama mishi ko bai kama mishi, matsalolin da yake samu cikin aikin shi, duka wannan muna son kowa ya gai fi sabilillahi. Mun yi bincike a nan, binciken biyun da muka fara yi 2021-2023, mun yi Yamai, mun da Tillabéri da Maradi da Agadez. Mai bana sun ce za su saya a Yamai da Tillabéri. Don bana Yamai da Tillabéri ne za mu yi, amma mun samu zuwan duka manyan douane na Niger gaba dai, babu wanda bai zo ba wannan taro da DG ya kira. Don dukansu yau za mu ba su tambayoyin nan su ma su amsa don mu samu mu gyara douane ɗin nan.
A fannin kiwon lahiya kuwa, yau ne ranar da aka keɓe a duniya domin yaƙi da cutar daji kansa. Dalilin da ya sa ofishin ministan kiwon lahiya ya ƙaddamar da bikin soma gwaji na cutar daji na nono ga mata da kuma mahitsara ga maza domin rigakafi da cutar ta kansa. Za a kwashe kwanaki 4 ana gudanar da wannan gwaji daga ranar yau Talata zuwa ranar Juma'a 7 ga watan Fabrairu a nan cibiyar da ke kula da yaƙi da cutar ta daji kansa. An ɗauki duka matakan da suka dace domin ganin aikin gwajin ya gudanar yadda ya kamata. Shugaban cibiyar yaƙi da ciwon kansa ya yi kira ga al'umma da su mai da hankali su fito da fifi don yin wannan gwaji kyauta domin rigakafi da wannan mugun ciwo na kansa wanda ɗaukar nauyin maganinsa yana da tsada sosai. Saboda haka mu garzaya a can cibiyar yaƙi da ciwon daji da ke kusa da asibitin aihuwa ta nan Issaka Gazobi domin yin gwaji. Daga nashi waje, firefan gundumar Ilela ya ziyarci ma'aikatar gidan wutar lantarki Nigelec domin gani da ido irin yadda ayyukan na jan wutar ke gudana. Ga kuma ƙarin bayanin da ya bayan ya yi ziyara.
Wannan ziyara dai da muka kawo gidan Nigelec na nan Illela don mu gano da idonmu irin ayyukan da ake nan ana yi, insha Allahu daga Societe CBM inda ake siminti na ba da gishiri tambas, shine za a jawo wuta, za a kawo megawatt guda 15 wanda za a ƙara ƙarfin wuta insha Allah na duka region Tawa. Duka jihar Tawa kun san a Niger alhamdulillahi ita ce jiha dai wanda yanzu take da matsala ta wuta. To ina ga wannan ayyukan da suka ƙare insha Allahu Zai zamanto tarihi wannan matsala ta wuta da muke gani a cikin jihar Tawa gabaki ɗaya. Insha Allah mun ga mazaje bisa aiki, kuma duka mun bi sau da ƙafa mun gani irin ayyukan da suke nan suna yi. Muna gani ga su nan dai foto ne ko ina an sa su ana jan kabul. Insha Allah nan zuwa kama al'azumi muna tsammanin wannan aiki za su ƙare yadda dai technician suka kwatanta mu. Inda komai ya je daidai, insha Allah muna tsammanin nan farkon azumin Allah na Ramadana za a samu ciwo kan wannan matsala ta wuta insha Allah. To Allah taimake mu, kuma wannan abu ne wanda yake magabatan mu na ƙasa, manyan magabata suka sa niyya insha Allah da cewa Niger sai ta ɗauki yaunin kanta da kanta bisa kan abin da ya shahi wutar lantarki. Kun san wutar lantarki tana da muhimmanci ƙwarai wajen ci gaban ƙasa. Duk ƙasar da babu wutar lantarki isassa, to masana'antunsu suna da matsala sosai. Mu kuma a yanzu ta yadda ake ciki, masana'antu muke so su bunƙasa saboda matasa su samu aiki, jama'a su samu waraka insha Allah. Sai mu mika godiyar mu ga manyan magabata na ƙasa, musamman shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Gishi da duka mambobi na gwamnati da wannan ƙudiri da suka ɗauka na cewa jihar Tawa ta samu waraka wajen abin da ya shafi wutar lantarki.
Daga nasu ɓangare, matan fuwaye na gidan Tambara sun gudanar da wata gayya a yau ɗin nan domin ba da jini fi sabilillah ga mata masu matsalar rashin jini a lokacin aihuwa. Ga ƙarin bayanin da shugabar fuwayen ta yi, Madan Abdulkadir Fatu Musa Isaka.
Na yi kira ga 'yan iyana da su zo mu taimaka mu ba da wannan kyauta ta jini saboda mu taimaka ma 'yan uwanmu mata wajen ɓangaren masu aihuwa, musamman idan mace ta aihu akasari ana buƙatar jini. To shine na gani ya cancanci mu zo mu yi wannan kyautar saboda taimako ne na rai. Duk wanda ya taimaki wani kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala zai taimake shi.
Yau jama'a masu kallon mu da sauraron, annan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, musamman masu Sisa Sumaila, Khalifa Lawali da ya haɗa hotuna, ni Zula gaba da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, mu kwana lahiya.